Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa, kamar yadda za ku gani a rubuce, wannan zaman na yi masa take da mu gaya wa kanmu gaskiya, maulidi tsakanin san annabi sallallahu alaihi wasallam da fasikanci. Za mu ringa kawo ababen da aka yi a maulidi ne kawai muna gani, inda za mu ce wani abu sai mu faɗa.
Dukanmu mun fito oyoyo muna maraba, ƙarya fure take ba iya fidda ɗa take ba, annabi Muhammadu babu kamar sa gun duba, hannu mu kai sama mi tafi mu gaida baba, faira da ku muke tashi a yau mu gaida baba, kakanmu. Dukanmu mun fito oyoyo muna maraba, ƙarya fure take ba iya fidda ɗa take ba, annabi Muhammadu babu kamar sa gun duba, hannu mu kai sama mi tafi mu gaida baba, faira da ku muke tashi a yau mu gaida baba, kakanmu.
Muna gani mun fara ganin abubuwa da ake yi na fitsara a wajen. Mu kalli wa'annan.
Kai za na kira Allah mata da maza ya jibiri ma tafiya ta tafi sai da ya kuri mata gatan ku maza ya jibiri ma da salatul fati zan da kiruyin ku maza ya abun a kira kai za na kira Allah mata da maza ya jibiri ma tafiya ta tafi sai da
Mu ga yadda suka fito da ‘ya'yan mutane suke rawa a titi suna rashin mutunci.
Wasu in za a maulidi ƙwaya suke sha.
Gaskiya ne
A dama fura a sa ƙwaya. Shi yasa kake ganin Zakiru, da ganin Zakiru ka yayi kusa hauka cewa. Ga Zakiru na ya muce. In ka ce Zakiru yana hauka. Ya sa ta tasbuha. Sai ka ga mutum ya sa tasbuha wajen 10 ga waya.
Kuma a wannan abubuwan da ake daga mazan har matan, ba za ka taɓa ganin ɗa ko ‘yar shehu wane da ita ake yi ba. Sai ‘ya'yan al'umma za su ɗauko su zuba su a hanya su yi ta irin wannan rashin mutunci. Yanzu ka kalli ‘ya'ya mata, wai wa'annan ‘ya'yan musulmi ne, ka kalle su wai ‘ya'yan musulmi ne. Kuma ƙarin baƙin cikin ma, wai banda ‘ya'yan musulmin ne kuma wai nan wai a wajen addinin musulunci ne a rayawarsu. Abin da suke yi wai addinin musulunci ne, kai wanda ma ya ƙi yi to wannan mushriki ne, kafiri ne, maƙiyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Ka dube su, ga cakuɗuwa maza da mata, ga tabarruj, ga rawar batsa kaɗa jikinsu. Yanzu ga wannan yadda take, kalle ta, kalle ta, a haka aka fito da ita, aka gaya mata wai addini ake yi, wai son Annabi ne sallallahu alaihi wasallama hakan, wai wannan abin da ake yi addini.
Jama'a, gargaɗi nake mana mu masu maulidi, sannan zan haɗa da jan kunne.
Mu saurari waƙar da wannan yake yi,
Komi Rabbu ya haramta, to kar mu yi shirin mauludin mu ƴan homon gane. Soyayya ta gaskiya yunwa da shugaba ya ce yan aka san hakan fa ƙarya ne. Kuri shugaba ya ce yaya ne a daina yi ne don yin shi ai ɓacewa ne. Wacce babu zunubi komi an kai wurin mauludi ku ce ɓata.
Mu ƙara sauraron.
Jama'a, gargaɗi nake mana mu masu maulidi, sannan zan haɗa da jan
Ya ce jama'a gargaɗi nake mana mu masu maulidi, sannan zan haɗa da jan kunne. Wannan yana nuna mana shi yana yin maulidi, kuma sai yake musu gargaɗi zai haɗa da jan kunne, bi ma'ana shi ma ya yarda ana ɓarna a wajen.
kunne. Komi Rabbu ya haramta, to kar mu yi shirin mauludin mu ƴan homon gane.
Sai ya ce komi Rabbana ya hana, kar mu yi shiran mauludin mu in fa mun gane. To shi babban jahilcinsa a nan wajen, ai maulidin kacokan Ubangiji ya hana. Sannan zai magana cewa duk abin da Annabi ya hana shi ma kan mi, shi ma maulidin kacokan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Bari na ba mu misalin hadisi guda biyu. Hadisi na farko hadisin Irbad bin Sariya, wanda hadisi ne shahararre tun da yana cikin arba'una hadith. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbansa wasici, ko in ce ya musu wa'azi, ya nuna musu lallai wanda ya tsawon kwana a cikinku zai ga ruɗani a cikin addini da ƙirƙire-ƙirƙire da rigingimu a yayyaga addinin, kamar yadda yake cikin wani hadisin da ya rantsuwa al'umma ta za ta kasu kaso 73, wa kullu hafin nari illa wahida. To a wannan lokacin me zai faru, me mafita? Sai ce da su alaikum bi sunnati, ku yi riƙo da koyarwata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin, da ya sunansa, da kuma koyarwar khalifofi na guda hudun nan masu shiryawa, Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Kamar Annabi yana gaya ma ni, idan aka tsinci kai cikin ruɗani aka kasa gane menene daidai, to ka koma kan abin da Annabi da sahabbai suka rayu a kai, ya ishe ka. Sai kuma ya tafi har ƙarshen hadisi, yace wa iyyakum wa muhdathatul umur, ina muku kashedi, ina jan kunnen ku, ku kiyayi kanku da abubuwan da aka farar da su bayana, bayan manzon Allah, bayan sahabbai ba su san su ba, ku kiyayi kanku. Duk abin da aka farar da shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace wannan bid'a ne. Yace duk abin da yake bid'a ne kuma bata ne, inji manzon Allah. To kaga Annabi ya hana ka maulidi kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yace man amila, hadisi na biyu, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk abin da mutum ya aikata wanda ba ni nemar umarni ba, wannan hadisin abun watsarwa ne. Da ɗaya ruwayar, man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rad. Duk wannan yana cikin arba'una hadith. Duk wanda ya ƙirƙiro wani aiki a cikin musulunci wanda ba mu ne neman umarni da ya ba, wannan aikin watsatse ne, Allah ba zai karɓa ba. Sannan Alƙur'ani Allah ya ce ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku bi Allah da manzan Allah. Sai ya ce kuma ya kawo wal atafi, sai ya ce wa ulil amri minkum, wa ulul amri minkum. Wannan wawun ɗin da ya kawo, malamai suka ce me yasa ba a ce ati'u Allah ya sunansa, ba a yi umarni iri ɗaya ba, su aka sa musu wawul atafi, suka ce idan shugabannin naku sun bi Allah da manzon Allah, sai ku bi su a cikin abin da bin Allah ne da manzon Allah. Sannan ‘yan maulidi sun ce addini ne, mun kuma mun ce fasikanci ne, kenan an yi saɓani. Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. Idan kuka yi saɓani cikin wani abu, ku koma Ƙur'ani, ku koma wajen Allah, wajen manzon Allah, a yi bayanin me daidai. Annabi dai ya san an haife shi, kuma ya shekara har 60 da wani abu a duniya, amma babu wata rana da ya tara da sahabbai wai wani wata ya kewayo da sunan a watan aka haife shi suke biki. Ko da ku a zauna a ɗan ci abinci a sha ruwa, ballantana wannan kewayen da matan musulmi da yara matasa 'yan mata, wanda wannan bidiyon wata sai ta yi aure, wataƙila ta haifi 'ya'ya, wataƙila ta haifi jikoki, za ta ringa da na sanin da ba zai mata rana ba, za ta tsinci kanta cikin kunya da tozarci da tashin hankali saboda 'ya'yanta da jikokinta za ta ga suna aikata wannan, wataƙila wasu ma su ringa aibata ta da shi. Tun lokacin babu social media, an taɓa bani labarin a wata mata, aka ce irin 'yan rawar ƙoroso ce, to sai ake sa rawar ƙoroson nata a gidan talabijin na CTV Kano. A ita ba ma ta yi shuhura ba, ba gane ta ake sosai ba, amma ta haifi ‘ya, ‘yar ma tana da jika. Ita bayan matar bata nan, jikar duk sanda aka sawo wannan kaka tata ko uwa tata tana rawar ƙoroso a talabijin ɗin nan, tashi take yi ta bar wajen saboda kunya da zubar mutunci. To haka wa'annan yaran 'yan matan su ba su da hankali, ba sa tunanin gobe, amma wa'anda suka ci amana su ga abin da suka ɗora su a kai. To shi wannan mawaƙin banda jahilci da ka fahimci abin da kake faɗa ta gaba ɗaya maulidin ba za a yi ba. Mu ci gaba da sauraro.
Soyayya ta gaskiya yunwa da shugaba ya ce yin aka san hakan fa ƙarya.
Kaga da kansa ya ce soyayya ta gaskiya yin wadda shugaba ya ce, yin akasin hakan kwa ƙarya ne. Ice son annabi na gaskiya shine ka yi abin da manzon Allah ya yi. Duk in kwa ka je kana yin abin da ba annabi ne ba kuma da sunan son manzon Allah, ice wannan ƙarya ne. Haka ya ce wannan ƙarya ne. Eh, haka ne, ƙarya ne.
Komi shugaba ya ce yaya ne a daina yi ne don yin shi ai ɓacewa ne.
Ka gani ya ce komai shugaba ya yi hani to a daina yin sa din yin san ɓacewa ne. Haka ne wallahi, yin maulidi ɓata ne, saboda maulidi bid'a ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana bid'a, ya ce wa kuma kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a ɓata ce.
Zunubi komi an kai wurin mauludi ku ce ɓata.
Sai faɗi wata magana cewa wanda yake cewa komai aka yi gurin maulidi halak ne, to wannan ɓata ne. Kaga wannan yana tabbatar mana a cikinsu akwai waɗanda suke cewa komai aka yi a gun maulidi ba matsala, kawai a je a yi. Shi yasa wa'annan yaran suke wannan abun, ba wanda zai musu magana kuma su saurare shi. To ga wani bidiyon kuma. Ka kalli yaran jama'a yanda ake sa su suna rawa a titi. Ka kalle su. Ga su nan da hoton shehunan a wuya.
Ka kalli matan aure da yara ƙanana inda aka kwaso su saboda cin amana. Ka kalle su. Ka kalli. Ka gan su nan, matan aure ne da yara ƙanana a hannunsu, ga su nan. Kalle su. Ka kalli 'ya'yan jama'a, ka kalle su. Duk nan ba za ka sami 'yar wani babban shehi ba. Su wa'annan 'yan Shi'a ne ma. Sai 'ya'yan al'umma da suka yi imani da su suka danƙa musu amanar addininsu. To bari a nan kuma na yi tsokaci akan wannan bawan Allahn Mufti Menk, saboda 'yan boko suna ruɗuwa da wannan Mufti Menk ɗin. Mufti Menk gurɓatacciyar aƙida ce da shi, aƙidar Ikhwan, ko ka ce masa ɗan interfaith. Mu saurare shi mu ji abin da yake faɗa.
I've traveled to more
Shi a aƙidarsa kar ka kawai a bar kowa ya addini yanda ya ga dama. Kowa a bar shi ya addini yanda ya ga dama, kar wani ya yi wa wani inkari.
More than 60 countries where I've seen Muslims literally either fighting each other, spreading the worst hate, or it goes to killing each other. If we don't mention this, we are
Yanzu sai ka zaci kamar wani abin kirki yake so ya faɗa, cewa ya kewaya ƙasashe sun kai 60, amma ya tarar sai ga musulmi suna faɗa a tsakaninsu, suna yaɗa gaba a tsakaninsu, suna zagin juna, suna faɗa da juna. Lalle wannan bai kamata ba a gan shi a tsakanin musulmi, ba daidai ba ne ba. Sai ce in ba mu faɗi ba mu wannan bayanin ba, kamar yana so ya ce mun ci amanar al'umma.
Failing. So express your view and follow it. Let the other man express his view and follow it.
To kaga inda ya zama mashirmanci. Wannan kawar da gaba da ƙiyayya a tsakanin musulmi ba ana kawar da shi ne ta hanyar a bar kowa ya abin da ya ga dama ba, wai kai ka faɗi ra'ayinka ka yaɗa aƙidarka ka ji ka yi abinka, ni ma na faɗi ra'ayina na yaɗa aƙidata na ji na yi abuna, kada wannan ya matsa wannan, kada wannan, ba haka ba ne ba. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Idan ana neman haɗin kai, riƙo ake da igiyar Allah, riƙo ake da hanyar Allah guda ɗaya, ita ce ake samun abin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito tsakanin sahabbai ya rubuta dogon layi, ya ce wannan ita ce hanyar Allah miƙaƙƙiya, sai wasu ƙananu a gefe, ya ce wannan kuma su ne as-subul. Za ka tarar kowacce akwai wani shaiɗan da yake tiran mutane zuwa gare ta ya kawar da kai daga kan hanyar Allah. To in ana so kai ya haɗu, shine a zo a haɗu akan wannan doguwar Allah an layi da manzon Allah ya zana, hablullahi, wannan layi ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na bar ku akan wani addini, akan wata hanya faratarwal, sai ce la yazigu anha illa halik, ba wanda zai karkacewa wannan hanya ɗin sai halakakke. Wannan yana ƙara nuna ma idan an yi riƙo da Ƙur'ani da hadisi ne kai yake haɗuwa. Sannan haka Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, a yanzu kana magana ne akan tanazu, kai ya rarraba, musulmi suna faɗa da junansu. To abin da zai jawo haɗin kai, kowa ya ajiye nasa a koma gun Allah da manzon Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul. Wannan da shi ake samun haɗin kai, ba da wannan shirman da kake faɗa ba. ‘Yan boko suna ruɗuwa da shi, suna ganin wani malami ne. Na taɓa ganin an gayyato shi nan ƙasar ma, Ana ta yamaɗiɗi.
Respect the difference of opinion. Don't force someone to believe exactly what you believe.
In ji wai kaji kowa wai yana da mabambanta opinion, ra'ayi. Dama haka ake addinin Musulunci? Saboda haka wai kar ka tirsasa kowa ya bi fahimtar ka. Babu wanda ake tirsasawa ya bi fahimtar wani. Ba wani ahli sunna da yake tirsasa wani wai ya bi fahimtarsa. A'a, cewa ake dole a bi manzon Allah, dole a bi fahimtar sahabban manzon Allah, dan su ne aka yi wahayin wannan addini suna raye, su annabi ya koyar, su suka fahimci addinin. Ta ake dole a bi Qur'ani, dole a bi hadisi, dole a bi fahimtar wato ainihin sahabban manzon Allah. Ba wani da kai ko sahabin annabin fahimtarsa in ta saɓawa abin da annabi ya tafi ya bar mutane a kai, ba a karɓar fahimtar tasa. Ba wanda dama ya ce wai ka bar ra'ayinsa. Cin amana ne yanzu kai Mufti Menk ka zo ka ce wai kar ka tirsasa wani sai ya bi abin da ka fahimta. Ai ba abin da na fahimta nake cewa ka bi ba, annabi nake cewa a bi. Shi isa za ga Ahlus sunna ko aya ce da hadisi wanda a ya sunansa ba muhkama ba, mutashabiha ce, tana da wasu ma'anoni daban-daban da za su iya shiga cikin faɗin ayar, ba sa zafafawa wanda ya ɗau kowace fahimta a ciki. Saboda amma ka zo da wani abu ne da ba a addinin ba. Yanzu ka bari ka ji abin da zai yi misali da shi.
Don't force them. They will be answerable to Allah. You cannot force someone. They will believe differently and they will definitely believe I am doing this.
Wai they will be answerable to Allah. A to kai ma ɗin kuma in kaga ana ba daidai ba kai shiru, kaga ana bid'a ba kai inkari ba, kai ma za ka amsa tambaya a gurin Allah. Saboda annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Dole ai hani daga munkari. Wannan mummunar aƙida ce wai a bar kowa ya abin da ya ga dama, wai kowa a bashi ya ra'ayinsa.
Because I believe this is what Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wanted. I give you an example of the Mawlid.
Ka kalli.
When it comes to the Mawlid, you and I know
Wai zai buga misali da maulidi. Wai in aka zo maganar maulidi, you and I know, da ni da kai duk mun san cewa wai an yi saɓani, saboda haka kowa ya ɗauki fahimtarsa. Ka kalli dan Allah ni baƙin jahilci. Dama haka ake saɓani, kawai mutum ya kawo bid'a, kai kuma ka ce wannan abun bid'a ne, sai a ce an yi saɓani, to kowa a bashi ya fahimtarsa. A fa fahimtar a Ƙur'ani da hadisi ne za a iya yin saɓani, wata ma'ana da za ta iya shiga cikin hadisin za ta iya shiga cikin Ƙur'anin ya zama ita na fahimta, kai kuma wata ma'ana ita ma da za ta iya shiga ciki ya zama ita ka fahimta. To shine sai a ce mun yi saɓani a fahimtar wannan ayar ko fahimtar wannan hadisin. Sai a ce to tunda kowacce za ta iya shiga cikin wannan ayar da hadisin, to kada mu zafafa a junanmu. Amma ka zo da bid'a, abin da babu shi a addinin, a to shikenan, wato gobe wani ma sai ya zo sai ya ce wato ainihin a zina ai halak ne, kamar yadda ko 'yan Shi'a suke halatta auren mutu'a, sai a ce to an yi saɓani, ka bar su su yi mutu'ar su su ma, kai tunda ba za ka yi ba kar kai magana. Wannan jahilci ne.
that there is more than one opinion. Some people believe that if the Prophet ﷺ did not do something, they will never ever do it. Leave them, they are okay, they are fine.
Wai wannan wai saɓanin fahimta ne, wai cewa in annabi bai yi abu ba ba zan yi ba. Wani kuma yana ganin ko annabi bai ba zai yi ƙirƙira a addini. Wai wannan saɓanin fahimta ne, a bar mai ƙirƙira ya yi, a bar shi kuma wannan ya yi. Subhanallah.
When they get to Allah, they're going to say, oh Allah, I was so scared to do something the messenger didn't expressly do and the companions did not completely do, so I kept it out. He's not going to be punished. He's got a good enough answer.
Wai wanda ya ce shi ba zai yi duk abin da annabi bai yi ba, Ka rabu da shi ya yi rayuwarsa a haka. In ya je gurin Allah aka ce me isa ba kai maulidi ba, zai ce Allah ai ni ina jin tsoro ne kada na yi abin da annabi bai yi ba, shi isa ban yi ba. Allah ba zai hukunta shi ba saboda ya ba da cikakkiyar amsa. Banda jahilci, ta ya za Allah ya tambaye ka wai me yasa ba kai maulidi ba? Ai wanda bai maulidi ba, ba wani tambayarsa da za a yi, saboda yana kan asalin koyarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, cewa ai maulidi bid'a ne, shi yana kan koyarwar annabi ne, ya rayu akan asali. Yanzu kamar ka zo ne wannan mutumin hauka ne ma, ba ma jahilci ba abin da yake yi. Yanzu kawai sai ka zo ka ce wani ya zo ya ce zai yi zina, wani ya hana shi, sai ka ce ka rabu da shi, kai in an je gurin Allah ka ce kai ka ji tsoro ne ba za ka yi zina ba saboda annabi ya hana yin zina, shi isa kai baka yi zina ba. Sai a ce to shi ta ya Allah zai tambaye ka wai me yasa baka yi zina ba? Baka yi zina ba, ka mutu ka je ka tadda Allah baka yi zina ba, ta ya zai tambaye ka wai me yasa baka yi zina ba? Baka sha giya ba, ta ya Allah zai tsaya tambaye ka me yasa baka sha giya ba? Saboda asali ya hana shan giya, kawai sai kai baka yi ba. To shikenan, bayan da za a yi ma wannan hisabin. Kenan yanzu duk abin da ba mu ba na zunubi sai Allah ya tambaye mu me yasa ba mu ba, mun yi bayani. In ban na tsabar rashin fahimtar addini da shirme. Irin wa'annan malaman fa 'yan Islamic studies ne, kawai sun je watakila ne sun karanta Islamic studies sun shiga harkar wai da'awa. To wanda bai maulidi ba, Allah ba zai tambaye shi komai ba. Wanda ya maulidi kuma Allah zai tuhume shi da ya yi bid'a, in ma ya zo ba za a bar shi ya sha ruwan alkausara ba. In ji manzon Allah ya ce zan ga an wasu al'umma ta sun taho za su zo gurin tafkina, sai mala'iku su tare su, su kaɗa su, su hana shi shan ruwan alkausara. Sai in ce da su, su ma fa al'umma ta ne, ku bar su mana su ƙara su. Sai su ce mara, a ai bayan baka nan qad baddalu wa ghayyaru, sun canja addinin, sun ruɗar da addinin, bayan da ka ban musu addinin ba haka suka dinga yi ba. Yanzu haka annabi ya ringa yin da muke sa bidiyoyin na, haka annabi ya ringa yi da sahabban sa, ya ɗebo suna na Aisha matansa, su Ummu Salama, ana rawa a titi, su Sayyidina Abubakar, su Umar suka kwaso matansu suka biyo titi ana rawa. Haka suka yi addinin? Kaga ba haka suka yi ba kenan. Qad baddalu wa ghayyaru, sun canja addinin. To wa'annan za a tuhuma a ƙona su ranar alkiyama, amma ba wai wanda bai yi ba wai in aka ce me isa ba kai wai sai yayi bayani. Kai masu sauraro, wannan mutumin ku daina sauraron sa, wallahi haramun ne sauraron sa, sai dai sauraro dan kai man raddi.
Why do we have to spew hate because they didn't do it the way we did it and we label them whatevers? And we want to
Kaji me yasa kuke so sai kun yaɗa ƙiyayya a tsakanin mutane saboda su ba su yi maulidi ba irin yanda mu muke yi? Kaga shi yana yin maulidi kenan, shi yana yi.
create disaster in the ummah. Your view is not the only acceptable view in Islam. There are people who really
Kaji ra'ayinka ba shi kaɗai ne karɓaɓɓen ra'ayi ba a musulunci. Shi fa musulunci fa, kai Mufti Menk, ba fa da ra'ayi ake musulunci ba. Kai Mufti Menk, ba da ra'ayi ake yin musulunci ba. Ba wani da yake da ta cewa a cikin addini, ko waye ko ɗan uban waye shi, in ba Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya magana ana bin sa ne idan ya dace da koyarwar Allah da manzon Allah. Wannan maganar da na ce ba wani da yake da abu a cikin addini ba ni na fara faɗa ba. Imamu Malik, Imamu Daril Hijrati, ya faɗi wannan, ya ce kullu yu'khadhu min kalamihi wa yurad illa sahiba hadha al-qabr. Ice kowa in aka za a iya ɗaukan maganarsa, za a iya watsi da ita a ce ba za a ɗauka ba saboda ba ta dace da koyarwar manzon Allah ba, in ba ma'abocin wannan kabari bai nuna kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dole in yi magana sai ka bi shi. Magabata za a ga suna yawan faɗa. Imam Ibn Hazm yana yawan faɗar wannan, La hujjata li ahadin ba'da rasulillah, ba wani da zancensa yake zama hujja da za ya riko da ita a addini in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba magana ake wai ta ko ba ra'ayinka ne kaɗai ra'ayi ba, kowa ma yana da ra'ayi. A'a, magana ake abu manzon Allah, atiullaha.
To do things out of the love of the Prophet ﷺ, and you are busy calling them Gustakh Rasul. For what? They are doing it out of the love of
Wai su kuma kai kuma wanda baka maulidi, mutane suna maulidin su saboda nuna soyayyarsu da manzon Allah, amma ka ji ka damu kana ta kiransu. Ya faɗi wani abu dai, ko a wata ƙasar ce ake faɗar haka, oho, kamar yanzu mu muna ce musu ‘yan bid'a, kana ce musu ‘yan bid'a kaza kaza kaza, ina ruwanka da su? Kaga wannan jahilci ne.
Allah. There are people who celebrate the Mawlid every day by fulfilling as many sunnah as they can of the beloved Nabi sallallahu alaihi wasallam. We cannot call them Gustakh Rasul. We cannot. We are really wrong if we do that. We are spewing hate. If we want to dance in the mosque, we can perhaps do that.
Muka kira su ‘yan bid'a, we are very wrong muka yi haka.
But we will not ever, ever point at someone who doesn't want to engage in what we're engaging in.
Wato duk malamai da suka raddi akan bid'a, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Ahmad, su Imamu Abu Hanifa, magabata gaba ɗaya duk sun they were very wrong.
And we call them big, big names.
Kai, Allah ya shirye Mufti Menk, Allah ya shirye shi, Allah ya sa musulmi su daina ruɗuwa da shi, su daina sauraron sa. Allah ya shirye shi. Mu ci gaba da kallon wa'annan maɓarnata waɗanda Mufti Menk ya gama bawa kariya yanzun nan. Wai wa'annan ne ike cewa wai a ƙyale su, wai suna yi ne out of love.
Ɗariƙar mu ta sufaye ce, ɗariƙar Tijjaniya ce, Faida Ibrahimiyya ce.
Ga su nan, ka kalle su, ka kalle su. Allah yana cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula.
Farko mun yarda da Allah, mun yarda da manzon Allah, rukunan musulunci jumla da na imani duk ba matsala.
Allah yana cewa mata, ya fara da iyayen manzan, matayen manzan Allah, iyayen muminai, duk wanda ba su ba kuma ya biyo baya.
Qur'ani zancen Allah da hadisan manzon Allah su ne tsanan mu ga Allah, gabin su ba ma da kasala, istighfari da hailala da
Wa qarna fi buyutikunna, ku zauna a gidajenku, wala tabarrajna, kada ku ringa fita daga gidajenku cikin tabarruji irin na wawaye jahilan farko, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Su kuma wai saɓa wannan saɓa wa Allah ɗin, wai su shine ma addini, shine ma san manzon Allah a wajensu, shine abin da Mufti Menk hadahullah wai yake cewa a ƙyale su su yi abinsu, ai san Allah ne, san manzon Allah suke yi, ka yi kuskure in kai ce sun yi bid'a.
Muna ganin ku Ashura muna bakin ciki
Wa'annan ma su ina zaton su ‘yan shi'a ne suke a maulidi.
muna ta maulidi ko kuna bakin
Dama kuma asalin maulidi ai daga shi'a ne, daga shi'a ne alfatimiyya. Sannan ɗariƙar sufaye musamman a Tijjaniya dama firƙa ce daga cikin firƙoƙi na shi'a, firƙa ce daga cikin firaq na shi'a, kamar yadda a Sheikh Tahir Mai Gari ya faɗa a ɗaya daga cikin littattafansa da ya rubuta, yake cewa ɗariƙatu Tijjaniya firqatun min hiya al-madhhar al-akhir li firqati shi'a al-ismailiyya al-qarmatiyya al-batiniyya.
Muna ganin ku Ashura muna bakin ciki ko kuna farin ciki. Mai bakin
Wannan littafin to ba abun mamaki ba ne don kaga ana maulidi tare da sufaye, ana maulidi tare da 'yan shi'a. Kuma dama sun ce wai harkar sufancin ma wai daga wajen Aliyu ne ya rawaito daga manzon Allah, wai su kuma suka rawaita daga Aliyu. Kaga dai an koma kenan dai. Ga wasu ma, wasu ƙartin banza ne.
Samarin faila da samuwar barama shi ya buɗe duk wata ƙofa. Jirgin saman shige mun tashi zuwa gidan annabi gafara matsa mai cofa. Shi ne kaɗai ya zama to tsani ka zo ka hau malam kar ka jefa kanka musifa. Shi annabin ya bai wa kilafa. Shi ne gidansa shi Ne ƙofa. Mu dai ashe wa alfajin mu.
Kaji wai Shehu Tijjani Annabi ya baiwa khilafa. To ‘'yan Shi'a kun ji, ba ma wai ashe Sayyidina Aliyu ma da kuke ta kumaji, shi ma wai ba shi ma aka ba khilafa ba ma, ashe Shehu Tijjani ma aka bawa. Shi ma yanda kuke cewa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman wai azzalumai ne, sun zama arna, sun kafircewa wasiyar manzon Allah, suka ta khalifanci da ya bawa Aliyu suka ƙi, suka ƙwace mar khalifanci. To ku haɗa Aliyu a cikinsu, ku faɗi irin abin da kuke faɗa a kansu a kan Aliyu, saboda ‘'yan Tijjaniya sun ce ma Tijjani aka ba wa khilafa, saboda hauka da jahilci. Wato kenan za a zauna babu khalifanci na manzon Allah shekara 1150 a jira a haifi Tijjani sannan ya karɓi khalifancin manzon Allah.
Da maganin mu shine kadai muke ji da ganin mu barhaman.
To mu kuma ganin wasu, ga wasu kuma, su wa'annan ma 'yan Ghana ne ma, ka kalle su da hotunan ra'asul jarima a jikin rigarsu. Ka kalle su don Allah, kalli a yanda suke, a haka suke zaga gari, ka kalle su. Duk wannan wai son Annabi ne, kuma wanda ya magana ma shi ya laifi, ba su ba su yi laifi ba, wanda ya magana shi ne ya laifi. Ka kalli maza da mata a cakuɗe, ka kalli namiji da singileti a cikinsu, ka kalle shi yanda su ma suke.
Masu maulidi mu ne da capacity, gidanmu ne gidanmu da quality. Akwai tsaro a ciki da security, saboda mun riƙe khairul bariyati. Saboda kai Allah ke gafara, ya yi wa bayi ya yi masa afuwa. Saboda kai aka kage halitta, saboda kai aka shirya abubuwa, saboda kai ni'ima ta bayyana, saboda kai ruwan sama ke zuwa, saboda kai aka haska garuruwa, saboda kai komai.
Ka kalle su.
Subhanallahi, in ba ka yin mauludi, dan Allah kar kai zagi. Ka koma gehe malam, kai zaman ka abunka.
A wannan kuma shi ma yana daga cikin sharri da suke. Ka ji wai in ba ka yin maulidi don Allah kar ka yi zagi. Kai ka ce wallahi tallahi a saɓani da ake yi ake tattaunawa tsakanin 'yan bid'a da Ahlus sunna. Billahi al'azim, duk mai hankali ya san waye yake zagi, waye yake zage-zage. Su shiga comment section in suka yi ma wani zagin, sai ka zaci kamar mutum a gidansu ma aka ƙirƙiri zagi. Amma ka ji wai su ne wai masu cewa wai in ba ka yin maulidi wai don Allah kar ka yi zagi. A'a, wato abun akwai abun mamaki da takaici, ƙarya da cin amana ta al'umma. Wanda ku kuke zagi, ku kuke zagi. Ahlus sunna ba ɗabi'arsa ba ce zagi. Zagi sai ɗan bid'a.
Kaga babu ruwanka. Allah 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 dan Allah. Allah mun roƙe ka dan kudura da irada.
A yi haƙuri, network ya ɗan ba mu matsala.
Ka koma gehe malam kai zaman ka abunka. Kaga babu ruwanka. Allah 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 dan Allah. Allah mun roƙe ka dan kudura da irada.
Daga cikin cin amana da suke, su riƙa nuna wai Ahlus sunna wai in ana wai suna zagi, wanda kuma ba su ne suke zagi fa. Sannan za ga suna ta son a ƙyale su a yi shiru a daina magana akan ɓarnar da suke. Mu saurari wannan mawaƙin, mu kalli kuma abin da suke yi.
Malam kai zaman ka abunka. Kaga babu ruwanka. Allah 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 dan Allah. Allah mun roƙe ka dan kudura da irada.
Sai sa gaba na gaɗi, ko shakka ba na kanke cewa maulidi iskanci ne.
Gaskiya ne, dakta.
Masu zage-zagen ku je ku yi tai, kun yi a banza, ba kuma dan daina faɗa ba.
Ka kalle su.
Kuma na kuna zuwa ku mugayen masu cin kuɗi da gumin jahilai. Ai jahilai su yake su cika wurin, suke karfa musu gwiwa. Sai sa gaba na gaɗi, ko shakka ba na kanke cewa maulidi iskanci ne. Masu zage-zagen ku je ku yi tai, kun yi a banza, ba kuma dan daina faɗa ba. Yawwa. Kuma naku na zuwa ku mugayen masu cin kuɗi da
Ka ji abin da dakta ya faɗa. Su manyan shehunan ba shi kaɗai ya fara faɗa ba, Sheikh Ja'far ma ya faɗa. Manyan shehunan su neman kuɗi suke da harkar. Shi yasa idan aka soke ta za su yi faɗa, hankali ya tashi. Ice dakta ya ce suna neman kuɗi da gumin jahilai. To bari wannan bidiyon zai tabbatar ma abin da ya faɗa ma cewa gumin jahilai ne. Yanzu mu saurari wannan.
Gaskiya ta yi ran number.
Kai ƙarya ne, ba ɗan ɗariƙa ba ne, bana wakiltar ɗan ɗariƙa.
Muna tare da waye?
Rabi'atu.
Rabi'atu, kin zo maulidi ne?
Eh mana.
So Rabi'atu, ina so in miki tambaya guda ɗaya, ko za ki ba mu amsa?
In dai na sani zan baka.
To Rabi'atu, shin maulidi yana daga cikin farillan addini ko sunnoni?
Ni ba dan dariƙa ba.
Yana cikin farilla ne wanda saboda idan ranar kamar dai ana farin ciki hakan nan ai zaka ga duk shekara ana yi ba?
Eh.
Ranar zaka ga kowa da kowa yana cikin farin ciki, zaka ga wasu har ɗinki suke yi. Kana kallo ma dai kawai gaskiya.
Ok, already dai farilla ne?
Eh to gaskiya sunna dai.
Ok, sunna ne? Ta manzo Allah bai yi ba.
To amma ka san sunna tafi farilla tafi ƙarfi akan sunna.
Eh to amma na ba mu gane me yake nufi ba, farilla ne ko sunna ɗaya ko muke so?
Gaskiya sunna ce.
Sunna ce? To annabi bai yi ba, kuma sahabbai ba su yi ba, kuma bai umarni da yi ba.
Haka kake gani kenan.
A haka ne ma ai to ba mu mene hujjanki annabi yayi.
Gaskiya ka yi wrong number.
To wanda ya sani ya rubuta mana a comment section.
Mun ji dai baƙin jahilci. Ka duba, ka duba. Ga wasu ma. Kalli su kuma makamai aka ba su da adduna, ka kalli abin da suke yi, ka kalli.
Sai sa gaba na gadi.
Duba.
Ko shakka ba nake ke cewa maulidi iskanci ne.
Gaskiya ne dakta, kalle su.
Masu zage-zagen ku je ku yi tai. Kun yi a banza, ba kuma dan daina faɗa ba.
Dakata, kada ka kalle ta a matsayin kamar wata bare a gare ka, kalle ta kamar kanwa ce a gare ka, sannan kuma ka kalli gaba ɗaya complete abin da ta yi a cikin wannan bidiyon a matsayin ta na 'yar musulmi, sannan ka bada shawara cikin ilimi da fahimta, domin ko ba komai zai ƙari masu imani.
Ai haƙuri, network ne ya bamu matsala. Za mu ɗora.
Dakata, kada ka kalle ta a matsayin kamar wata bare a gare ka, kalle ta kamar kanwa ce a gare ka, sannan kuma ka kalli gaba ɗaya complete abin da ta yi a cikin wannan bidiyon a matsayin ta na 'yar musulmi, sannan ka ba da shawara cikin ilimi da fahimta, domin ko ba komai zai ƙari masu imani.
Ka kalli wani tsoho.
Sarkin da ya yi jiya gobe ta zo a kan gaba.
Kalle su. Ka kalli yadda suka samu tsofaffin mutane. Duk dai da yake dama alama ce a haka aka girma.
Sarkin da ya yi jiya gobe ta zo a kan gaba. Kushi za mu taɓa, kare ta riski gaba, dole ne mu yi shagwaba. Allah na mu annabi na mu marhaba muka riƙe. Hadara ta yi girgiza. Hadara ta yi girgiza.
Ka kalli, ka kalli.
Kai masu gudu sun gudu yau maganar barama ake. Ya sarkin da ya yi jiya gobe ta zo a kan gaba. Kushi za mu taɓa. Hadara ta yi girgiza. Kai masu gudu sun gudu yau maganar barama ake. Ya sarkin da ya yi jiya gobe ta zo a kan gaba. Kushi za mu taɓa, kare ta riski gaba, dole ne mu yi shagwaba. Allah na mu annabi na mu marhaba muka riƙe. Ya Allah ɗiba kai wallin banga wayidu.
A wannan abubuwan ne zai sa za ga da wuya ka ga 'yan bid'a, malaman bid'a suna tada hankali da jijiyar wuya wajen faɗa akan tarbiyyar al'umma. In ka ji ana huɗuba, ana wa'azi akan zina, akan tabarruji, akan shaye-shaye, akan luwaɗi, akan cin riba, akan kaza, za ka ga malamai ne na sunna. Saboda su ne tarbiyyar al'umma ta dame su, su ne suke son su ga al'umma a cikin daidai, su kuwa wa'annan maɓarnata ne. Yanzu ka ga wannan abu da ake yi, ka ga.
Kai masu gudu sun gudu yau maganar barama ake. Ya sarkin da ya yi jiya gobe ta zo a kan gaba. Kushi za mu taɓa, kare ta riski gaba, dole ne mu yi shagwaba. Hadara ta yi girgiza.
Ka kalli.
Kalli ka ga al-ikhtilat, ka kalli abin da suke. Akwai wani shashasha da na gani yana cewa wai me isa ake ɗebo irin wa'annan abubuwan da suke ba na daidai ba a gun maulidi ana nunawa, ai abubuwa na daidai za a nuna, ga irin abubuwan da za a nuna, ya nuno yara ne suna zaune suna karatu suna kaza. To wannan ma shubuha ina so ka gane ya kai maɓarnaci. Ai gaba ɗayan in ka tattara maulidi da zinace-zinace da ake a gurin maulidi, da shaye-shaye da ake a gurin maulidi, da rawar batsa da ake a gun maulidi, da yaɗa tsiraici da ake a gurin maulidi, da cakuɗuwar maza da mata da ake yi duk a gurin maulidi, duk girman zunubinsu bai kai zunubin yin shi maulidin ba. Saboda yanzu wannan abubuwan da suke yi na zinace-zinace, a rungume-rungume, cakuɗuwa maza da mata, shaye-shaye da sauransu, wannan fasikanci ne, kabira ce min kaba'ir zunub, kaba'ir ne suke aikatawa. To ita kuma bid'a muninta ya fi kaba'ir zunub, munin bid'a ya fi zina, ya fi luwaɗi, ya fi maɗigo, ya fi kisan kai, ya fi ɓarnar su Bello Turji. Idan ka zauna za ka yi wa jahili wannan bayanin, wataƙila ya kasa ganewa, amma bari na kawo wata maganar Imamu Malik ƙwaya ɗaya wataƙila da za ta fito ma da abun fili. Imamu Malik ya ce, duk wanda ya ƙirƙiri wani abu ko ya zo da wani sabon abu a addini, kuma ike ganin wannan abun abu ne mai kyau ya kamata a yi, ice to wannan yana raya cewa annabi ya ha'inci Allah. Na san in dai kai ba ƙasurgumin mahaukaci ba ne, cewa annabi ya ha'inci Allah ya fi zina girma, ya fi luwaɗi girma, ya fi kisan kai girma, ya fi maɗigo girma, ya fi duk wani laifi da ka sani girma. To Imamu Malik ya ce yin bid'a da zaton cewa abu ce kuma mai kyau, wannan kana nuna annabi ya ha'inci Allah ne. Kenan aikin ɗan bid'a yana nuna annabi ya ha'inci Allah ta wace fuska? Ta yanda annabi ya ɓoye wani abin alkhairi ya ƙi ya bayyana shi, sai kai ne daga baya yanzu ka gano wannan abin alkhairin ka zo kake bayyana wa al'umma. Kenan annabi da aka ce da shi litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin, ya isar da kuma bayani dalla dalla. Ashe ya ha'inci Allah, ya ɓoye wani abu mai kyau, sai bayansa sai kai ka fito da wannan abun. To shine abin da Imamu Malik yake faɗa. To wannan kaɗai zai nuna ma ashe munin bid'a ya fi kisan kai, ya fi luwaɗi, ya fi maɗigo. Ashe kenan ba maganar cewa wai a gun maulidi a nuna abu mai kyau, ai shi kansa maulidin ya fi komai ɓarna. Wannan wasu ɓarnakwai ne da yake kuma gayyatowa bayan kasancewarsa shi maulidi, a shi ɓarna ne. Mu ƙara kallon wasu ‘'yan ƙit'o'i kafin mu tashi.
Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, ni na baka rayu. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, ni na baka rayuwa na. Ya Fatima, salamu alaiki, ki dan samun ki ta lamarina. Ya shehu kai na yarda na aminta da kai na Fatima, kin fi mun mahaifiyana. Daga na kira ki sai in ji kamar kina kira na ne. Annabi Muhammadu, Annabi
Tinubu.
Yanzu mu kalli wa'annan yaran. Ku kalli.
Wannan shine mahaukacin da ke kashe mutane a Zaria. Yau an kama shi a cikin PZ. Kun gan shi can? Shine wancan wanda ya daddaure cikin shi. Shine mahaukacin da ke kashe mutane. Idan ka ga mutum irin
Ka kalli, ka kalli, ka kalli.
Subhanallah, duk wanda bai mauludi wallahi yayi batan batakankan. Duk wanda bai mauludi to ai ba uwa ba riba. In ba a share masallaci ba, kasuwa na can a share. In ba ka yin mauludi to ka je banzan wani ƙato. Subhanallahi walhamd.
Kaga su ma sun yadda maulidi dai birthday ne. Wai in ba ka yin maulidi ka je birthday wani ƙato, saboda tsabar hauka. Bari mu kalli abu ɗaya, shikenan sai mu yi ɗauraya, sai mu yi musu addu'ar Allah ya shirye su, sai mu tashi. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan zama kira ne da jan hankali ga al'umma, lallai mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, wannan abu ɓata ne. Sannan kuma Allah ya isa tsakaninmu da malaman bid'a. Wa'annan mutanen da suka ɗora akan wannan hanyar, mutane ne da suka yadda da su ko iyayensu suka yadda da su, suka ba su amanar addininsu, amma suka ci amanarsu, suka ɗora su akan abin da yake ɓata ne. Allah ya shiryar da su ya sa su gane. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.